Ayyukan na ɗaga darajar guraren samar da ruwan sha masu amfani da wutar lantarki zuwa amfani da hasken rana a wasu al'ummomi da ke birnin Katsina, sashen ayyukan gayya da na ci gaban al'umma na jihar Katsina ke aiwatar da shi domin inganta samar da ruwan sha ga waɗannan al'ummomi. Waɗannan al'ummomi da za su amfana da waɗannan ayyuka sun ƙunshi unguwar Tsohuwar Kasuwa gami da unguwar Gangambu, wanda tuni suke fama da ƙarancin ruwan sha musamman a lokacin rani. Kazalika waɗannan al'ummomi a duk lokacin da aka fuskanci ƙarancin wutar lantarki sukan rasa samun ruwan da za su yi amfani da shi a gidaje, wanda hakan ke kawo tarnaƙi a harkokin yau da kullum. A sabili da wannan, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umaru Radda take gudanar da wannan aiki domin magance musu matsalolin da suke fuskanta. A yanzu haka aiki na unguwar Gangambu da ke cikin birnin Katsina na ci gaba da gudana ba tare da tangarɗa ba, inda a ɗayan ɓangaren za a fara gudanarwa ba da jimawa ba a unguwar Tsohuwar Kasuwa. Wasu daga cikin mazauna waɗannan al'ummomi sun yaba wa gwamna Malam Dikko Umaru Radda gami da mai bashi shawara akan ayyukan gayya da na ci gaba na al'umma Alhaji Nasidi Ɗanladi Ɓaure akan kawo masa ɗauki wajen magance musu matsalar ƙarancin ruwan sha da suke fuskanta.
Kuma mun yi farin ciki ƙwarai da gaske da samun wannan ci gaba da muka samu, saɓanin da sai mai ta fama in ba wutai ko kuma in babu kuɗin mai da za mu haɗa na fetur na janareto mu sanya, amma tun da Allah ya kama yanzu sola za a sa, alhamdulillah. Daga wannan level ɗin da nake, mun yi magana da mutane iri-iri na gidaje wanda suke yan uwa da dangi da mazauna wuri, don mun ji daɗin wannan abu kuma mun yi farin ciki ƙwarai da gaske. Muna ma wannan gwamnati fatan alherin cewa duk abubuwan da za su zo ƙarƙashin wannan community ɗin muna maraba da shi, kuma za mu riƙe shi hannu biyu 100% insha Allah da kulawa da sauransu.
Muna ƙara godiya ga wannan gwamnati da ta ba da ƙoƙari a kan wannan sola da za a sanya mana a madadin wutar lantarki a nan cikin Gobirawa. Kamar yadda aka sani, da ana fama da ƙarancin ruwa a wurin nan, to yanzu kuma sai Allah ya sanya aka ƙara darajar shi, aka sanya mana madadin wuta, yanzu gashi an sanya mana sola. Kuma muna farin ciki sosai da sosai. An ƙara mana ƙwarin gwiwa akan wannan sola da aka sanya mana. Muna ƙara godiya ga SA Community Development da Director Community Development Alhaji Nasidi, SA Alhaji Nasidi da Ɗan Bawa Bala. Muna ƙara godiya gare su da kuma shugaban nasu gaba ɗaya, Malam Umaru Dikko Radda, gwamnan jihar Katsina.
Sun kuma sha alwashin bayar da kyakkyawar kula ga aikace-aikacen domin ƙauracewa daga ɓannatawa, tare da shan alwashin goyon baya ga shirye-shirye da tsare-tsaren gwamnati wajen bunƙasa harkar samar da ruwan sha da sauran batutuwa suka shafi shirye-shirye da tsare-tsaren gwamnati. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Rabi'u Gafai.